Mai sauraro, Assalamu alaikum. Rashin Jituwa kashi na 37. Yawa Sismila, ke ko bestie ta wani ya ɗan ja min zip ɗin rigar sama. Wallahi nonuwan nan sun soma isata, duk sun ciko, gasu har sanya kaya ya soma zame min jidali. Fina ce wacce ta shigo room ɗin bisa jagorancin su twins. Sanya hannunta ta yi saman lip nata, tana mai girgiza wasu Asiya kai alamar kada su yi magana. Da idanu suke binta suna mamakin ko ita ɗin wace ce. Jan zip ɗin ta yi, "Thank you, Sis Mila, you are welcome. But wannan Fina ce." Da sauri ta juyo, baki buɗe ta ce, "Fina, surprise haka, Mamin Haiba?" Ta ce tana dafo shoulder nata. "Yes, tunda alamu ya nuna kina neman yanke zumuntar mu ba. I'm sorry, Mamin Haiba, Allah kina raina." Haiba kenan. Ai da ina ranki, lalle da tun ranar da kika haihu zaki sanar min, amma sai gashi har sama da sati 2 da haihuwar kin kasa faɗa min abin. Takaici ma wai a Facebook na ga gayyatar taron sunan jiya da daddare. Afuwan tawan, Allah shi afa muka yi, amma muna roƙon afuwa please. Ai ya wuce friend, tun da gashi har na samu halartar taron. Godiya nake, Mrs. Malik, yawan Mrs. Fafan Haiba. A tare suka sanya dariya. Ya hanya da su uncle? Mira ta ce da ita cike da murnan ganinta. Alhamdulillah, ta amsa cikin annashuwa. Mira ta kalli su Amila ta ce, ita ce Safina, maman baby Haiba. Ta kamo hannun Fina ta ce mata, waɗannan yan uwana ne kuma aminai na ne, ga Amila ga kuma Asiya. Masha Allah, nice to meet you, sisters. Mu ma haka, yar uwa. Suka amsa cikin fara'a. Bestie, a kawo mata duk abin da ya dace. Okay, give me one minute. Mu jagwalgwalo. Ta fice tana dariya ganin saƙon hararen da Mira ta wulla mata. Bayan ta Amila ta bi tana cewa, yi dawowar ki kanwata. Murmusa Mira ta yi jin salon neman maganar da Mila take yi ita kuma. Where is Aunty Libna? Fina ta tambaye ta. Bata sami zuwa ba yau, amma na san gobe zaki ganta. Dan ɗazun ta tabbatar min da za ta zo gobe insha Allah, in Allah ya yarda. Okay, to a bani bebin, ba kuma rowarsa za a yi min ba. Dukan wasa Mira ta kai mata, suka sanya dariya. Miko mata yaron ta yi, ta amsa bakin ta ɗauke da bismillah. Gani da waya fi kama, duk da dai kamannin ku ɗaya. Ta ce hakan tana leƙen face ɗin yaron, sannan ta kalli Mira ta kuma leƙa yaron. Murmushi Mira ta yi cike da mamakin sakewar Fina yau fiye da lokutan baya. Waye miki jagorar kawo ki wurina? Tana ci gaba da kallon fuskan yaron ta amsa. Wanda ya fito daga Kamarun ai ya wuce a yi masa jagorar shigowa inda maman masu gida take. Jinjina kai Mira ta yi. Okay, kuma fa haka zancen ki yake. Fina na shirin yin magana su Amila suka dawo ɗauke da kayan abinci tare da drinks, suka jera a saman ƙaramin tebul tare da matsowa da shi gabanta. Nagode sisters, ba komi Mamin Haiba. Amila ta amsa. Kau da fuskanta gefe ta yi. Mira ta kyalkyale da dariya tana cewa, su kunya manya ho. Wani kallo ta sauke mata ta ce, sai yaron da alama abincinsa yake buƙata. Ko ba yaro na ba? Kin ganki da iya jan magana ko? Cikin doka mata harara take magana. To sai Fina ke dariya. An yi wanwan kenan sisters, ta ce da su Asiya. Dariya kawai suka yi suna mai mamakin irin shakuwar da suka yi da juna wanda yake cike da burgewa. Wanka nake son yi sai na yi sallah sannan in na iya cin wani abu. Ta yi maganar cikin langabe kai tare da kafe Mira da manyan idanunta. Maman H, wai aure ne yasa kika koma haka? Sam yanzu ba ki da ta ido. Jifa yadda kika kife ni da kallo. Shin ko na canza miki ne? Kan ne mata ido ta yi tana mai amsawa da, sosai ma kin canza na ban mamaki. Kin ciko mai ban sha'awa. Kin koma irin manyan matan nan masu cike da kwarjini. Sannan kallon da nake miki wai ina ramawa ne nima. Sadda muka so mu haɗuwa in kin tuna haka kika ta yi min kallon, duk kika takura ni da manyan idanun nan naki mai kama da na baby Haiba sak. Hannun Tamira ta rintse gam ta ce, kallon mamaki nake miki a wancan lokacin, kuma duk yadda na so dainawa kasawa nai, duk da na fahimci yana takura ki. Mamaki fa kika ce? Ya mamakin ganin gaki mai cikakkiyar kamala wacce tarbiyya ta gama ratsawa, amma sai gashi kin iya wofintar da martabanki. A hanzarta Fina ta ɗago Mira, ta yi sauri ta rungume ta tana ci gaba da cewa, afuwan Safina, ba nufina na bana ɓata miki rai, kawai tambayar ki ce yasa na sanar da ke hakikanin abin da na san raina ta faɗa a lokacin, da fatan zaki gafarce ni. Numfashi ta ja ta soke dubanta kansa Amila wayanda suka zama yan kallon ƙaramin diramar da ke faruwa mai burgewa. Murmushi duka suka sakar mata, ta jinjina musu kai ta ce, na fahimce ki Ummin Haiba, ni ma na yi irin wannan zancen cikin raina sannan na kuma ganin Muhammad. Asiya ce inda suke rungume da juna ta kamo hannun Fina tana cewa, sis, ta so mu je room ɗin Ammi ku gaisa, daga can sai ki yi wanka tare da sallah, dan na fahimci in dai kuna tare da bestie ba za ta bar ki ki komi ba. Gashi kina tare da gajiya amma ta bi duk ta cika ki da surutu. Bestie za mu sa kafan wando ɗaya da ke. Ta ɗaya ɗin kin daɗe baki sa ɗin ba. Za ta kuma magana Fina ta kulle mata baki da tafin hannunta yayin da Asiya ta ja hannunta suka fice. Amila ta zo ta zauna inda Fina ta tashi ta ce, ‘yar uwa, lalle Mamin Haiba tana da kirki, ga ta wayayyiya, hakika da a ce yaya Asim ya aure ta tabbas da zaman ku sai ya zamo a barkwatance a gari, ta yarda za ku haɗe kanku ba wani tashin hankali balle kishin hauka ya shiga ciki. Ina Sismila.
Ai da mun zamo kishiyoyi, tabbas na san gidanmu sai ya zamo sansanin yaƙi ta hanyar zafin kishinmu. Kin fi kowa sanin ko ni wace ce akan kishi. Ina mai tabbatar miki Fina ta ninka ni. Ganin kamar bata samu karɓuwa a zuciyar yaya ba ya sanya ta haƙura da shi. Haka shi ma halaccin da na yi masa ya sanya shi yin yaƙi da zuciyarsa akan sonta, sannan da kuma ƙalubalen da ya san zai fuskanta wurin mahaifanmu in har ya bijiro da zancen. Haka ne kam, to Allah dai ya yi mana tsari da kishiyoyi a rayuwarmu. Mila, wannan addu'ar ba ta da kyau yin ta, saboda kamar ja da hukuncin Allah ne, amma abin da ya kamata ki ce shine ya Allah ya sada mu da kishiyoyi na gari wanda za mu yi tarayya wajen neman lada a bisa tafarki madaidaici, ka kuma tsare mu da batattun masu janyo masifu cikin al'ummar mu. That is good, Mira, wallahi zama da ke abin alfahari ne, san ban lura da hakan ba sai yanzu. Dukan wasa ta kai mata suka kyalkyale da dariya cike da nishaɗi. Amin. Duk da haka abin da na barwa kaina shine Allah ne kawai bai rubuto cewa za su auri juna ba, shi yasa, amma da a ce ya rubuto da ko me zai faru sai kudurarsu ta wanzu sun auri juna. Zancen ki haƙƙun ne yar uwa. Lunch suka ci gaba da tattaunawa akan lamura mabambanta na rayuwar yau da kullum. Fina ta samu tarbabban girma mai cike da kulawa ta kowane fanni, lamarin da ya sanya ta farin ciki fiye da hangen mai karatu. Abin da ya faranta mata rai shine irin yadda suka amshe ta ba tare da sun taso mata da zancen da ya wuce ba. Tabbas ta kuma tabbatarwa kanta cewa diyarta Haifa ta fito cikin tsatso na gari wanda kowane bil'adama yake da burin fitowa a cikinsa. Hatta da Umma ta sake da ita, a gidanta ma ta kwana cikin ɗakin Mira, wanda barci kalilan ta same sa saboda kusan kwana suka yi suna hira da mijinta, a inda ya dame ta da bayanin irin kewar da ta bar shi a ciki. Su ma sun yaba da hankalinta, kuma hakan ya ƙara sanya musu ƙaunar jinin ta Haiba. Washe gari Fina ce sunkuye gaban akwatinta. Mira ta iso ta zauna bakin gado ta ce, "Wai meye nufin ki? Naga kamar tafiya kike shirin yi." Sis, haka ne, tafiya zan yi zuwa anjima in Allah ya so. Wasa kike yi malama. Ta miƙe tare da isowa wurinta ta zauna. Allah, am serious, saboda mijina baya iya jure rashina a kusa da shi. To ina so yau na isa Abuja, jibi na wuce Yola, gata da yamma na bi jirgi zuwa Cameroon. Ikon Allah. To ai duk baki wuce gajiya ba. Duka duka 4 days kenan zaki yi a ƙasar ki. Haka muka yi da shi, amma kan Abdulmalik ya iya takura. Haba dan Allah, mutum ya zo ƙasarsa ta haihuwa a ce ba za a yi masa uzurin yayi koda one month ba. Murmushi Fina ta yi, ya fi ni buƙatar uzuri da ya. Shi in son samun sa ne ma a yau na koma. Yau fa mamin Haiba, ya domin daren jiya ko barcin kirki ban yi ba saboda rigima muka kwasa da shi. Dan kawai muna cikin waya sai na kira sa video call. Aikan ya rikice min wai sai na dawo yau ko raina ya ɓaci. Sai da ya ga ina kuka sannan ya sauko, amma cike da ƙorafi muka rabu. Shi yasa duk hankalina ya koma gare sa saboda shi mutum ne mabuƙaci. Bana son daɗewa ta ya haifar mana da afkawa aikin da na sani mara amfani. Lalle ya fi ki uzuri sis, ni ma ina bayan ki kam. Gara ki koma ki tallabi kayanki. Cike da tsokana take karasa maganar. Murmushi Fina ta yi tare da fiddo wani madaidaicin bag mai matuƙar kyau daga akwatinta. Ta zuge sa kayan baby, ta fiddo set biyar, ta kuma ɗauko boxes biyu, ta buɗe su. Ɗaya set ɗin ɗan kunnen zinare ce, yayin da ɗayan kuma agogon diamond ne, sai walwali yake yi. Kamo hannun Mira ta yi ta ce, "Ga kayan yaro na nan ba yawa, waɗannan kuma naki ne. Sarƙa daga gare ni yake, agogon kuma ɗiyarki Haiba ta ce a bawa umminta gift ɗin haifa mata ɗan uwa da ta yi." Kafe ta da idanu Mira ta yi don jin bakinta ta yi yayi mata nauyi. Matse hannun Fina ta yi. Mira ta lumshe idanu tare da buɗe baki za ta yi magana. Da sauri ta ɗora hannunta saman bakinta. "Kada ki ce min komai Ammin Haiba. Ai tun ranar farko da na so maganinki a harabar ma'aikatan su Anas, zuciyata ta kamu da ƙaunarki, amma sai wani abu ya hana mata tasiri. Sai da muka sake haɗuwa a Saudiya sannan wannan ƙaunar ta koma dawowa sabuwa dal." Dariya maganar ta ya bawa Mira, sai da ta yi sosai. Cikin dariya take amsa mata da, "Godiya nake da wannan ƙauna wacce sai da kishi na yayi bulaguro da ba zai taɓa dawowa ba sannan ta samu wurin zama." Murda hannunta Fina ta yi, wanda sai da ta ji Mira ta yi ihun azaba sannan ta sake ta. "Mamin Haiba, ashe haka kika iya mugunta? Hukunta ki na yi tunda ke baki san ayi abu ya wuce ba." Bata rai Mira ta yi tare da kama hannunta ta soma bata labarin kaddarar da ya afkawa Anas. Kuka rashe-rashe Fina take yi, sai rarrashinta Amira take yi, amma tamkar daɗa ziga ta take yi. Suna a haka Asim ya shigo jikinsa a sanyaye. Ya kalli Mira ta kora masa bayanin da ya sanya Fina kuka. Yi masa kuka kuma ai ya ƙare Safina, domin yanzu addu'ar samun rahama yake buƙata. Asim ya ce cikin dauriya, "Allah ya bashi lafiya. Wallahi na tausaya wa wannan lamari nasa. Ina kuka ne da ganin yadda Allah ya tsame ni daga kamuwa da cutar ba tare da dabara ta ba. Hakika duk wanda ya ja da yin Allah ya yi asarar rayuwa. Tabbas haka zancen ki yake yar uwa. To yanzu dai koma meye mai raba ta raba, dan yanzu anti ta kira ni take sanar min da Anas sa'i yayi Nan da 2 hours za a yi jana'izarsa, don haka yanzu zan wuce domin halarta. A tare suka rabka salate, kuma Fina ta miƙe ta haye gado ta kudindine jikinta. A take ta soma rawar sanyi, faɗi take, "Tsoron Allah ya kuma kama ni. An jima Kamarun zan wuce, kada rashi na a kusa da shi yayi ajalin mijina." Kaɗan ya rage Asim bai saki dariya ba. Mira kam sai da ta dara, ga hawaye na zubo mata, amma tana dariyar zancen Fina. "Mun gode da ziyara, Safina. Allah ya bar zumunci. Ki gaishe min da abokina. A ce masa mu ma muna nan tafi nan ba da jimawa ba." Sai da Amma ta yi mata allurar saukar da zazzaɓi sannan ta ware. Da yammaci ta yi musu sallama ta wuce Abuja. Ko da yadda Ami ta so ta sake kwana ta ki. Ita dai hankalinta na wurin mijinta. Bayan ta wuce ne Mira ke nuna musu abin da ta kawo mata. Suka yi ta sanya mata albarka. Washe gari Abu, Abba, Abdul tare da Aliyu suka tafi gaisuwa, ba su dawo ba sai da aka yi sadakar uku. Ana gobe addu'ar bakwai. Ammi, Umma da Amila suka tafi, yayin da aka bar Amira da Asiya sai zuwa wani lokacin za su je saboda kare lafiyar Boy Abrar da kuma rashin kuzarin da Asiya ba ta da shi. Dan har yanzu cikin laulayi take, duk ta bi ta rame, sai hancinta ya kuma yin dogo da wani haske fau da ta yi. Lamura suna ta tafiya yadda Ubangiji ya tsara shi bisa turban samu da rashi. Mira na dab da gama wanka, nan da jibi za ta cika kwanaki 40, don haka shiri na musamman Ammi ke yi mata don komawa gidan miji. Kamar za ta yi kuka take duban Ammi, harara Ammi ta zabga mata ta soma magana cikin faɗa.
Mama na, wai me ke damun ki? Kawai dan zaki koma gidan aurenki sai duk ki hana mutane sukuni da koke-koke? Wai shi in tambaye ki mana. Komawar ne ba kya son yi, ko kuma wani bakon lamari ne ya afku a tsakaninku kike ɓoye min? A'a fa Ammi, ba komai. Kawai dai ina son ki yi min allurar planning ne, tunda kin ce ba za ki sanya min implant ba. Dan Allah na yi ritaya da haihuwa, ba zan iya da wahalhalunsu ba. Allah dai ya albarkaci Boy Abrar, shi ɗin ya ishe ni. Kin ci gidanku na ce mamana, to bari ki ji zance na gaskiya. Ba zan yi miki komai ba wanda ya danganci planning ba. Kuma in kika je wani wuri aka yi miki, ban yafe miki ba. Kuma zan tabbatarwa da yaro na wannan bayanin. Kuka ta fashe da shi. Ami ta yi hanzarin bar mata ɗaki saboda ba za ta iya jure sauraron kukanta ba sam. Umma ce ta shigo ta yi ta rarrashinta tare da nuna mata haihuwa kyauta ce na Allah. Ba ta ganin yadda rashinsa ya jefa Lubna cikin tashin hankali. Tsam ta yi, sai kuma ta rungume Umma tana cewa, "Na gode Umma, wallahi sam tunanina bai hasko da rayuwar Anti Lubna ba." To kin gani, abin da nake so da ke kawai shine ki kasance cikin addu'a, sai ki ga Allah ya baki mai sauƙi. Kan Umma, zan ƙara akan wanda nake yi. Madalla, hakan shi ya fi miki mamana. Kafin zuwar kwanakin cikar 40 ɗinta, Ammi ta yi amfani da wannan damar ta kuma fahimtar da ita ni'imomin da ke cikin haihuwa da albarkar da ke samun bayansa yayin ɗaukan ciki da rainonsa, sannan da uwa uba tarbiyya. Ranar da Amira ta cika 40 days, bayan sallar magariba, Asim ya ɗauki matarsa suka wuce gidansu. A hanya sai tsokanar ta yake yi, ta yi masa banza. Ko mun wayan amarya Allah, yau sai angonta ya sha manta ya yi mankas yarinya. Harara ta dalla masa tare da murguɗa masa baki. Finga nasa ya turo mata cikin kunne, ta buge hannunsa. La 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 la, kin janyo wa kanki yarinya, dan mai raba ni da ke yau sai Allah. Cike da marairaita ta ce, "Dan Allah yaya, ka daina bani tsoro mana. Ka san dai tsorata musulmi baya da kyau a musulunci." Murmushi ta sakar masa ta kama hannunsa tana mai motsa baki, a kaikaice yake dubanta dan ya gama gano taku. Hankalinsa ya maida saman titi. "Kin san ko motar waye wancan yake biye da mu tun fitowar mu daga gidan Abu?" "Yaya, motar waye?" "Barista Akil." "Me?" Ta ambata cike da cacin hankali.
Wanda fitar sautin sai da ya tashi Boy Abrar da ke kwance a backseat. To masu sauraro, sai a kasance da mu a gaba domin jin ci gaban labarin.